Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam.
Malam, yanzu ya kake ji game da wannan a rurrushe rumfuna da ake yi a kasuwa ta waya ta Farm Center? Kai ya kake jin abin? Ya kamata a yi muku haka ko a'a, kana jin abin kamar ba a yi daidai ba?
To, ka gani nan da zaune kwana na 3 ban saya ba, ban sayar ba, ban kasa ba, ban tala wanda na tara kawai nake ci kwana 3. Har yanzu kuma ba a cimma manufa ba.
To yanzu kenan ina fuskantar cewa kana tunanin cewa wannan abin da ake kamar ba ci gaba ba ne?
Gaskiya wannan dai ko ci gaba ne dai mu ba mu ga ci gaban ba, sai dai nan gaba ne, amma wallahi yanzu dai muna cikin wani hali. Dan wallahi kasuwan ma gaba ɗaya na gaya ma ko notice ba ba mu ba, lokaci guda ɗaya aka zo aka ce kowa ya tashi, aka waye gari muka ga komai yana rushewa.
Amma kuma ai na ji an ce kuma kafin wannan lokacin da sauran kwanuka an ba da dama cewa kowa za a yi kaza, za a yi zo a tashi mutane, amma kowa kuka yi biris da wannan maganar gwamnati.
Gaskiya an dai faffada, an faffada, amma kuma gaskiya mutane dai ba su gama zama lindin ba kuma aka fara tasan mutane har ga Allah.
Idan na fuskanta kenan yanzu kai dai baka cikin jin daɗin wannan abin da aka Na gode
Ba na cikin jin daɗi gaskiya, ina cikin yanayi don an tada ni a guri na. Wallahi ina cikin yanayi.
Na gode da wannan dama da ka ba, na gode sosai.
Na gaya ma. Ni ma na gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farkon fara zan so in ji sunan malamin.
A sunana Sagir Isa, wanda ake kira da Malmalo a Farm Center.
To masha Allah. To na ga kasuwa ne an zo ana saita mata zama, ana cire rumfuna. Shin daman wannan abin shiryayye ne ko an kago shi ne daga wani lokaci wani guri?
Eh to, wannan abin mu dai a wajen mu sabon abu ne, dan kagagge ne, dan ba a shirya shi ba. Rana ɗaya kawai muka zo muka samu labarin cewa an ba da notice, duk wanda yake titi da wanda yake haraba ta kasuwa ba a kan tsari ba yadda suke tunani ya tashi.
To masha Allahu, wato kenan in na fuskance ka, gwamnatin jihar Kano ce ta yi wannan aikin ko a'a hukumar kasuwar ce ta yi wannan aiki?
Hukumar kasuwa ba ta da hurumin da ta yi wannan aikin dan ya fi ƙarfinta. Dubban al'ummar da suke neman abinci a wajen nan, hukumar kasuwa ba ta iya tashin ta. Gwamnati ce ta je ta yi kumbiya kumbiya ta saboda tunanin matasa ba sa goyon bayan ta a wannan tafiya da ake yi. Komai ka san an sa siyasa a ciki. Shi yasa mu yanzu mun koma baya. Duk abin da kake gani yanzu daga gwamnati ne, ba daga hukumar kasuwa ba.
To kuma kana tunanin cewa wannan aikin ba zai kawo ci gaba na wannan kasuwanci da kuke yi ba, kowa ya mallaki gurinsa shi ma a wani ɓangare?
In kai na magana ci gaba a wannan aikin, ba magana ci gaba. Mutanen da aka tasa sun fi mutum 10,000, waɗanda kuma suka rasa wuraren su ba za su iya ba. Saboda haka ba magana ci a gaba anan. Wannan hanya ba abunta, inda a ce ana binta ne sai kai tunanin wani abu. An jima ba abun wani nan tsayin kusan shekara 6 kenan.
Na'am.
Ba abun wannan hanya.
To kenan idan na fuskance ka, kai baka jin daɗin wannan aikin da aka yi.
Haka ne gaskiya, ni ban ji daɗin yin sa ba saboda dubban al'umma da suka rasa wajen su. Ni ban rasa wajena ba, amma ina taya su alheri saboda mafi yawanci idan aka koma gida mutum me zai wani anan yake samu ya rufa kansa a cikin ɗan uwansa da iyayensa. To yau kuma an ce ka tashi ka koma ina?
To a wani ɓangare kuma sai na ga abin ya zo min da kyau, ana ƙara gine-gine ko mutane suna zuwa suna sayan gurin, wanda bai mallaki guri ba ma yanzu ga sai yana mallaka. Kana ganin wannan ba ci gaba bane?
Ni gaskiya wannan ban ɗauke shi gaba ba. Duk inda zaka ce mutum ya tashi saboda yana neman abin da zai rufa kansa a ciki, ka ce ya koma wani waje, ba daidai bane ba. Amma wasu sukan kiran wannan kamar ci gaba, wani ya tashi wani ya zo, ba daidai bane ba. Na baka nan da shekara 2 sai kaga wajen nan ya koma kamar yadda yake.
To na gode da wannan dama da ka bani.
Ni ne da godiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da warhaka, da fatan kuma kun shigo wannan aiki naku lafiya. To kai tsaye dai sunana Honorable El Bashir Haruna Fage, gani a kasuwar Farm Center ta waya da take Farm Center. Gaskiya abin da yake faruwa, mutane sun zo suna ta maganganu dangane da wannan aiki da ake yi. To shi hayya ala kulli halin, mutane idan aka zo za a yi aiki na ci gaba, za a ga akwai ƙalubale da yawa a cikinsa. Kuma gaskiya abin da yake faruwa, mutane idan aka tsaya aka yi nazari, wannan guri da aka ce mutane su tashi ci gaba ne sosai a gurin al'umma. Saboda ita dama matsalar mutane kenan, yanzu a zo a yi zauna a guri a yi zaman kama karya, mutane kowa idan ya zo ya ce zai kafa rumfa ba tare da ya bi doka da oda ba, kuma lokacin da za a ce an nemi wannan gurin mutane za su zo su taso su yi bore. To dama ita wannan abu an saba ganin shi.
Amma gaskiyar magana, wannan abu ci gaba ne, tunda yau idan ka tsaya kai tunani, wannan ko gobara ce yanzu aka ce ta tashi, abu the first abin da za a fara nema kan aje a yi wannan, a gudanar da wannan aiki, za a ga cewa hanya ce za a fara neman ta. To wannan hanyar ta gagara. Idan ka duba ko sakowa aka yi daga masallaci, hanyoyi sun yi wahalar gurin cakuɗeɗeniyar mutane. To gaskiyar magana, ni wannan abu bana ganin shi a matsayin rashin ci gaba, ina ganin shi a matsayin ci gaba sosai. Kuma wannan abu ci gaba ne sosai yadda ya kamata. Ina daɗa dai haƙurƙurtar da mutane, duk wanda aka ce za a tashe shi a irin wannan guri zai ji babu daɗi. To amma wannan abu gaskiya ci gaba ne. Don haka wannan abu da mutane suke gani, su yi haƙuri, su danna zuciyarsu, kuma su bi doka da oda ta gwamnati. Insha Allahu za ta nema musu mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, da Allah zan so in ji sunan nan.
Sunana Hussein, amma an fi sani na da ɗan Messi a Farm Center.
Na. To, na ga kamar baka cikin jin daɗin wannan aiki da ake yi a wannan kasuwa.
Ya za mu ji daɗi? Ya za a yi mu ji daɗi an mana haka? Wajen da muke nema nan an zo an tashe mu, ya muke ya ake so to mu? In ba mu ba, ya ake so mu?
To baka ganin cewa wata sauran kasuwanni da ake ginawa a gefen ku za ku iya zuwa ku ɗan samu matsuguni wanda shine dindindin, tunda na kaga akan titi dama ake?
To ai ba mu da abin da za mu iya kama wannan. Dama da nan muke tutiya, to an tashe mu, yanzu ya ake so mu a matsayin mu na matasa? Ya ake so mu? Kana tunanin muka ba kasuwa, me za mu je mu yi a cikin unguwa? In ba mu ba kuma a ce ci ma zaune, in mun yi kuma a ce me mun yi, kuma a hana mu kuma, ya ake so mu yi to?
To yanzu shekarar ka nawa a nan kana cin kasuwanci akan titi?
Shekara ta wajen 6 ina cin kasuwanci akan titi.
To kaga yana da kyau cewa shekarar ka 6 kana kasuwanci, baka samun wani ɗan abu da kake ajiyewa daman ko ta kwana?
To amma yanayin yadda murnar nan da ake ciki ana ajiye.
Na gode da wannan dama da ka ba, na gode sosai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don Allah da farko na so zan ji sunan malamin.
Sunana Sani.
Na'am. To kuma kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suke fushi da wannan aiki da ake, koko a kana maraba da wannan aiki da ake gabatarwa?
Fushi muke yi ba, domin duk lokacin da abu ya zo, abin da kawai za ka yi fata, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, Allah ya sa hakan ya fi alkhairi da kai da rayuwarka da addininka. Kuma abin da nake so mu gane, ko da wani abin zai faru, za ga wasu sun ɗauke shi kamar ba za a ce abin murna ba ne ba, amma duk inda Allah ya kaddara za ka ci abinci, to Allah na nan, kuma Allah ba zai hana bawansa ba. Da haka muna kira ga ita gwamnati da abun a ce dan Allah kuma ya kawo ci gaba. Kuma muna kira ga su 'yan kasuwa a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba wa kowa rabansa, Allah ya sa kuma daga nan inda suka tashi a ce shaguna ma za su samu. Muna musu wannan fatan, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi da zaman lafiya a jihar mu da ƙasar mu da kasuwar waya ta Farm Center.
To wato kenan wannan abin zai kawo ci gaban kasuwa kenan a inda nake ka fahimta kenan.
Eh ƙwarai, duk lokacin da aka ce an samar da hanya ko gurare ga inda kake kasuwancin, kaga za a iya cewa ci gaba ne, domin ba abuwa ta ake ba, ko da wani abin da ya faru, kaga za mu iya cewa hanya ta samu wanda komai za a iya kawo ɗauki cikin gaggawa, wanda ba fatan haka ake ba. Kamar yadda na ji wani gwamna da ya ba wa ma'aikatan kwana-kwana ofar aiki, ya ce gashi mun ba ku aiki, amma Allah kai ya kawo aikin ku. To kuma ba fata muke ba, amma dai ana tanadin abin ne kafin yanzu. Kuma in ƙara maimaita wannan abun, muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi ga 'yan uwanmu da mu kanmu da kasuwarmu da jihar mu baki ɗaya.
To na gode da wannan dama da ka bani.
To madalla.
Masha Allah.
Wannan al'amarin dai da aka zo da shi na wannan gyara da aka zo da shi, mu muna ganin cewa kusan gyara ne ba gyara ba. Duba da cewa kaga al'amarin kasuwan nan, wannan hanya da aka zo ana a wannan a kanta ba ma amfani ake da ita ba, ko ba haka ba? Kuma ba titi ne da zai takura wa al'umma ba, titi ne da yake mai sauƙi wanda za a ce gwamnati ma za ta iya bawa talakawanta. Duba da cewa tafiyar da za a yi a kansa, tafiyar da al'umma za su yi a kansa, in ka kwatanta da miliyoyin al'ummar da suke cin abinci a kan titin nan, to za ka ga cewa ai cin abincin ya fi wannan tafiyar da al'umma za su yi a kanta, ko ba haka ba?
To yanzu ban katse hanzarinka ba, ba ka tunanin cewa an ce idan hanya ta biyo guri masallaci ba ana tayin saboda ka'idar hanya muhimmancinta?
Ana tashi, amma ga duba da cewa maslaha al'umma, yanzu akwai wanda za a gani cewa Wani ma ba shi da yadda zai, wani ma yana da marayu, wani yana da nauyi da yawa a kansa. Akwai mai 'ya'ya, akwai mai mata biyu, mata uku, ko ba haka ba? Amma da yawa za a ga duk yanzu an zo an durƙusar da al'umma, ko ba haka ba?
To kenan dai na fuskance ka, kai ma dai baka cikin jin daɗin wannan abin da aka yi.
Gaskiya ba na goyon bayan wannan al'amari.
To na gode da wannan dama da ka bani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malamu, ko zan ji sunanka da Allah?
Sunana Shehu Bashir Shehu.
To na ga ana ta ayyuka haka, ana ɗan ciccire rumfuna. Ya kake jin wannan aikin yadda yake a zuciyarka?
Maganar gaskiya, wannan aiki akwai son zuciya a ciki. Akwai kuma interest na wasu a kan shugabanni wanda ba sai an ambaci sunayensu ba, sun san kansu. Saboda me? A bayanmu a nan akwai hotel Bristol Palace. Manyan masu kuɗi in sun zo a nan suke sauka. Gwamnati ta san da cewa an sa turaku an rufe gurin. Akwai nan bayan mu immigration. Immigration sun yi blocking ɗin hannu ɗaya ba a bi. Kuma awanni suke dutin su tashi. In an yi gaba akwai police station, hannu ɗaya ake bi. Nan talakawa ne suke amfana. Kuma bayan nan akwai tituka ta baya da duk za a iya bi. Za a iya rubucewa sai nan hanyar da ake da kasuwa take suka ce suna buƙatar gurin. Kuma a gurin nan duka samari ne, kaso 90 na kasuwan nan ta waya samari ne.
Mu ne kaɗai 'yan sanda.
Akwai masu diploma, akwai masu NCE, akwai masu digiri. Ni nan da nake magana digiri ne da ni, second class upper na fita da shi a jami'ar Bayero. Gwamnati bata ba mu aikin yi ba. Mun zo mun nemo wa kanmu aikin yi, muna ciyar da iyalinmu da 'yan uwanmu, amma ta zo saboda interest ɗin wasu tana neman ta tashe mu.
To yanzu shekarar ka nawa kana kasuwanci a nan?
Shekara ta 8 zuwa 10 ina sana'a nan.
To alhamdulillah, yanzu shekara 8 ɗin nan ko baka tanadi wani abu da zaka iya cewa kai involving ɗin kanka zuwa ga shago ko kuma
Da shi na sponsoring ɗin karatuna, kuma nake sponsoring ɗin iyayena.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Yallaɓai, zan so in ji wannan aiki da ake gabatarwa a al'umma, saboda na ji wasu al'umma suna yabawa, wasu kuma suna daman dai ba za a rasa ɗan cece kuce ba. To wani irin bayani za ka ƙara wayarwa da al'ummar ka kai sakamakon su san irin inda aka dosa?
Gaskiya ne. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wannan aiki kamar yadda kake gani aiki ne na ci gaba wanda ya zo kasuwar Waya Farm Center. Shi dama shi inda kaga aiki idan gyara ya zo, wasu za su fahimce shi, wasu kuma wasu za su fahimce shi da kyakkyawan kallo, wani kuma za su fahimce shi akasin haka. To wannan abu ne mai kyau, abu ne kuma wanda ya zo na ci gaba a kasuwar Farm Center, tunda mutane ne kowa yake zaune kara zube, kuma kowa yake zaune ba a kan ka'ida ba. To aka ce kowa ya koma kan ka'ida. Wannan duk ɗan kasuwar waya ta Farm Center da ma masu zuwa kowa zai so wannan abu. Kamar yadda da muke ne a post office, ba na mantawa wanda muke lokacin da muke a post office. Lokacin da mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya yi ƙoƙarin dawo da mu wannan kasuwa, muna ganin kamar ba daidai ba ne ba, kuma sai ya zo ya zama mana alheri. Kuma can akan hanya muke, irin da yanda ake a nan haka muke. To amma lokacin wasu ma har ma sai da ƙarfin hukuma sannan suka dawo ta ƙarfin tsiya. To amma kuma da aka dawo nan ɗin kuma sai nan ɗin ya zama mana alheri. Muna fata haka ma wannan in Allah ya yarda shi ma haka zai zama alkhairi ga 'yan kasuwar waya ta Farm Center, ga su wanda suka tashi daga nan wajen da kuma al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya insha Allah.
To yallaɓai, wasu na suna magana cewa ba a tanadar musu wani guri da za su koma ba, kuma ba a ba su notice ba. Wannan zancen nasu haka yake ko dai sun yi ƙara abin nan?
Wannan ba haka ba ne ba. Kamar ni mai bayanin nan ina ɗaya daga cikin 'yan kwamiti wanda gwamnati ta turo kasuwan nan. Lokacin da muka zo ma mun zo mun tarar da notice ɗin nan. Ita wannan hukuma ta Karota ƙarƙashin shi mai girma MD Alai Baffa ya riga ya kawo notice. To daga zuwan mu ma office muka zo muka tarar da wannan magana ta notice ɗin nan da ya kawo. To kuma muka bibiya, kuma lokacin ma notice ɗin ya riga ya ƙare. To shi ne ma aikin farko da muka fara yi, muka je wajen shi muka ce to gashi mun zo mun tarar da abu, notice da ka kawo ya ƙare, mu kuma sababbin shugabanni ne. Muka nemi ya bamu wata ɗaya yadda za mu samu mu zo mu nema membobinmu wajen zama. To a lokacin nan ya dai bamu sati 2. To sati 2 ma gashi gobe yake cika. Kuma mun yi iya bakin ƙoƙari, in ka kula duk akwai kasuwanni a wannan ɓangaren. Yanzu ma ga wata can Ga City Center ma, shi ya ce ma membobinmu su zo su zauna kyauta matsayin har nan da wata 2 kafin ma su biya kuɗi. Ga kasuwa can ta gwamnati wadda ake ce mata kasuwar Ɗan Fulani. Ga Alhisan, waɗansu ma da kansu ma suke neman wa kansu makoma. To shugabanci ya iya bakin ƙoƙari don ya tanadar wa da duk mutane wajen da za su yi kasuwancin nan. Kuma da kai ma reporter ɗin nan kana kallo, kowa da kanshi yake cirewa yake komawa wajen da ya yi abin nan. Duk dai da yake wajejen ba za su isa ba. Yanzu muna iya bakin ƙoƙari dai na kan titin nan da na kan tsakiyar hanya, kamar yadda yake gani kowa yana cire kayansa. Wancan ma wanda ya ragu muna nan muna gyaggyara su mu ga yadda za a yi. Wannan shine abin da yake akwai a taƙaice.
To na gode ciyaman, Ubangiji Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara rufe. Na gode, masha. To masha Allah, malam, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, ko me zaka ce akan wannan aiki da na ga gwamnati tana gabatar da shi a wannan kasuwa mai albarka?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, mu ba abin da za mu ce a wannan aiki sai dai godiya. Saboda daman duk wanda ya zo nan wajen ya riga ya san abu ne ko yau ko gobe. Tunda harka ce ta hanya, duk wanda ka gan shi a nan wajen babu wanda zai ce ya zo ya sai rumfa a bakin titi a kan kwalta. Don haka yanzu mu wannan abun gwamnati ta yi mana daidai, ta yi gyara, gyara ne. Yanzu kuma wannan abu da kake gani, manyan mutane da kake ganin su suna son za su shigo cikin kasuwa domin su siyayya, amma saboda cunkushewa da turmutsutsu da suna ganin in suka shigo wani abu zai faru, ko kuma in suka shigo za a yi musu wani abu, sai ga mutum ya ja baya. In kwastoman ka ya zo sai dai ya kira ka a waya, zo ka so Yawa, ka zo da Allah ka kawo min kaza, ka kawo ga kada rumfa a cikin kasuwa amma ba dama a shiga.
Ce ka same shi a mota.
Ga mata suna so su zo su yi siyayya amma an cunkushe waje, ba dama yanda za a yi a samu a je a shiga domin a yi siyayya. Duk an tattare wajen, an cuccushe, an yi wannan. To amma wannan alhamdulillah, masha Allah, gaskiya muna goyon baya 100%. Kuma duk abin da ka riga ka sani na rayuwa, kar wai dan ka ga wai an hana ka nan wajen, Allah zai baka wani wajen inda ma yafi nan wajen. Kawai mutum da ya yi tawakkali da Allah, ya sani cewa daman ya zauna, gobe ma zai iya tashi. Yawwa, da haka mu muna goyon baya 100%. Salamu alaikum.
Na gode sosai wallahi. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zan so in sunan malamin.
Sunana Aminu Salmanu Sunusi, amma dai an fi sani da S Fulani.
To masha Allah. To malam, wannan aiki da na ga ana yi akan titi haka, ana ciccire abubuwa. Menene kake ganin ci gaba ne wannan koko a'a za a samu wani na ƙasa ne?
To alhamdulillahi, a iya fahimta ta da duk fahimtar mai dogon tunani, wannan abin ci gaba ne. So zan tuna maka shekaru 13 da suka wuce ko 12, sanda muna post office akan titi exactly irin wannan. Aka gina kasuwa, kasuwar waya ta Farm Center, aka ce za a taso a dawo, aka yi ta cewa za a koma jeji, za a koma daji, wasu kaza kaza sai rasa ya za su. To gashi da aka taso, kai ganin idanka da ganin duk wanda yake sana'a yadda yake zaune a kasuwa ta Farm Center ya san dawowa da aka nan da aka taso aka dawo nan an samu ci gaba.
To yanzu wannan rushen da aka yi, kafin a fara rushewar, shin gwamnati ta tanadar wa mutane gurin da za su koma ne ko a'a dai kawai yanzu za su nema?
Kwarai kuwa, ta tanadi gurin koma akalla guda huɗu ko biyar. Na ɗaya shine kasuwar Lukoro, na biyu kasuwar Bello Kano, na uku City Center, na huɗu kasuwar Dan Fulani, na biyar New Dubai.
Na'am.
Akwai Ɗan Sileka, akwai sauran guraren opposite masallaci da yake da sauran guraren da aka duk an tattana gurare. Sannan a jin kunne na, a yanda na sani, kamar yadda muka zauna muka yi mitin da duk sauran jagororin kasuwannin suka gewaye kasuwan nan, duk inda zaka zauna sai kai zaman wata 3 free. Ka idan kai zaman wata 3, sannan za mu ƙara tattaro jagororin sauran kasuwannin nan mu zauna da su, wani tsari za a yi ma 'yan kasuwa da aka tasa akan titi don a sa musu makoma.
Wato kenan na fuskance ka, yanzu duk wanda ya je kama benci a wata kasuwa za a bashi zuwa wata 3 ba a karɓar kuɗi.
Ko sisi ba za a karɓa.
Sannan kuma nan ma za a fara tunanin ma ya za a ba da wannan za a fara biyan ma wannan kuɗin tukunna.
Yawa, sai wata 3 sannan ma za a zo a masa da wani tsarin da ake ganin kuma insha Allah ina kyauta zato duk wannan kasuwan da kana lissafa maka, dukka jagororinsu ina ambaci sunansu ka san su ba sai na ambata ba, dukkan mutane ne masu fahimta waɗanda suke ƙoƙarin suka sun sama mana ƙasa mafita akan abin da ya same shi kowane iri ne.
To kuma na ji wasu suna ta magana cewa su sun kai shekara 8 a nan sun wannan sun, amma yanzu ga lokaci guda ba a kawo musu notice ba an tashe su.
Shin hakan ne ko a'a ƙarya?
Duk wanda ya ce maka an ba a bashi notice ba aka tashe shi, wannan sai dai ya faɗa don son zuciyarsa. Sannan kuma ɗan adam ka yana da wata son zuciya guda ɗaya. Ni Aminu Esba ina ga cikin wanda na bada randan nan. Duk mutumin da zamu ba guri, kafin mu bashi sai mun gaya masa, kafin kuɗinsa na aljihunsa sai mun gaya masa temporary. Sannan idan bai gane ma ma'anar temporary ba, za mu masa gwari gwari dan ya gane ma'anar temporary. Idan muka baka temporary, idan yau ka zauna, gobe aka zo aka ce ka bayar, za ka ba da shi. Shine ma'anar temporary, ba permanent bane.